Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a wannan gida, barka da asuba. Masu iya magana sun ce a lokacin abu a yi shi. Lura da satin da na wuce ko cikin wannan satin an samu ƙungiyar abin nan, ƙungiyar 'yan ƙwadago sun gudanar da yajin aiki wanda ya shafi wasu sassa. So daga ya kamata mu fito da wannan kalma ta yajin aiki, lalle muna buƙatar mu santa. To kalmar yajin aiki da Larabci ana ce mishi idrabun, idrabun yawa shine yajin aiki. Idrabun ana ce shine yajin aiki kenan. So wannan a taƙaice kenan. Sai haka kalma ce wadda aka haɗa haruffa guda uku, dadun, ra'un, ba'un, sai aka ƙarinta, sai aka ta zama mazidi da wannan alhamza ɗin, sai ta canza daga daraba ainihin wanda ka ma'anar ya buga, sai zan idrabun, sai ɗauki wata ma'ana wadda ke ba da cewa yajin aiki. Ana cewa a alanal ummalu al-idrab, wato ma'aikata sun ba da sanarwa. Dama ilan shine a yi announcement, wato sanarwa. To ma'aikata sun ba da sanarwar yajin aiki. Abinda shi shine tawaqquful amal, wato tsaida aiki gaba ɗaya, komi ya tsaya cif. Wasilatu dhaqdin ila an tunfazal matalibu. Su wannan wata hanya ce wadda ake bi wajen wato don a yi magana da murya guda, misali ko ga gwamnati ko ga wata hukuma, domin ila an tunfazal matalib, har zuwa a zartar da abin da ake nema, wato a zartar da abin da ake nema, abin da ake so to a yi shi. To shi na sa sai a yajin aiki. Wa ragabat, da abubuwan da ake ainihin kwaɗayi a yi, ma'ana waɗanda su ma'aikata suke so a yi musu. Kamar yanzu misali matsala ta ainihin ƙarin albashi da ake magana a Najeriya kenan. Suke cewa shi ne ai al'imtina'u anil amali, shine wato hannuwa daga barin aiki, hannuwa barin zuwa aiki. A taƙaice komai ya tsaya. To shine ake ce ma idrabun, wato yajin aiki kenan, ko mu ce strike da Turanci kenan. So wannan shine.